Rigimar da ta faru tsakanin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da Sheikh Ibrahim Makari ta kuma dawowa da wani salo na daban ba irin na baya ba. Ga duk masu bibiyar mu a wannan tasha ta Kundin Shahara za su ga a baya mun kawo wannan labari na abin da ya faru tsakanin babban malamin Izala Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da babban malamin Tijjaniya Profesa Makari, wanda abin kuma ya ɗauko asali ne tun daga muƙabalar da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Wanda idan ba ku manta ba, Sheikh Makari ya fito ya yi magana akan abin da ya fahimta dangane da muƙabalar da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar, wanda janyo malaman Izala suka yi ca a kansa da maganganu marasa daɗi. To daga cikin maganganun da malaman Izalan suka yi ne, Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya faɗi abin da Sheikh Makari bai lamunta ba, inda Makarin ya tuhuma Abdallah Gadon Ƙaya da cewa ya yi masa ƙazafi kuma ya ɓata masa suna. Ga duk masu son ganin abubuwan da suka faru a baya, za su iya duba wannan tasha ta Kundin Shahara, domin babu abin da bamu saka ba wanda ke da alaƙa da wannan rigima ta Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da Sheikh Ibrahim Makari. Amma dai yanzu ga kaɗan daga cikin lafazin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya wanda Sheikh Makari bai lamunta ba, wanda ya janyo har ta kai su ga kotu.
Bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka a wani abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana ko a fili ko a ɓoye ko ta waya ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine mutumin da ake ta yaɗawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani. Ba a kare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sanar da duk abin da kake yi. Abun bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati me kike yi ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba?
Wasu daga cikin mutane sun riga sun sha giya ta ƙungiyanci, ba ka da magani ga cutansu, ba ka da abin da za ka iya da su. Ko cewa kai la ilaha illallah, sai sun ce ƙarya yake yi. In ka lura da alaman tambaya ya faɗi magana, bai shaida ba, ƙarya yake yi. So ba abin da za ka yi. To wannan kuma suna nan a kowace ƙungiya, ba wai sun taƙaita da wata ƙungiya ce ban da wata ba, suna nan cikin kowane tsawa'if. Mutane suna wannan tsa'ifan, duk abin da ɗan wancan tsa'ifan zai yi sai sun munanta fassara akan wannan aikin nasa.
To daga nan ne kuma sai Profesa Makari ya nemi Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da ya fito masa da waɗannan muryoyi nasa da ya ce yana da su. Idan kuma ba haka ba zai maka shi a kotu akan zargin ƙazafi da ɓata suna. Kafin mu ɗora ga abin da Sheikh Makarin ya faɗa.
Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi ɗin, su fito da shi, su nuna wa duniya. Idan ba haka ba, to su janye maganan, su ce kuskure suka yi, mantuwa suka yi, sahau ne ya kama su, ba su labari aka yi ba su ɗauka, sun ɗauka gaskiya ne wanda ya faɗa masu. Duk abin da za su faɗa dai na uzuri, su ba da uzuri, su janye magana da suka yi ɗin. Idan ba ɗayan wannan, to an bar su da Allah a tsakanin wannan bawa da Allah, kuma masu haƙƙi za su tafi kotu.
To wannan sautin murya dai da Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya ce yana da shi, shine har yanzu bai fito da shi ba, wanda hakan ya sa Sheikh Makari ya maka shi a wata kotu da ke jihar Kano. To daga nan ne kuma sai ga magana a kotu, wanda a halin yanzu dai Sheikh Makari ya janye wannan ƙara da ya shigar kotu.
Amma kuma duk da haka ya buƙaci Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da ya fito masa da waɗannan sautuka nasa da ya ce yana da su, domin kuwa har rantsuwa ya yi a lokacin da yake magana cewa yana da sautukan. Bari ku sake ji.
Ba a ƙare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba muna da sautin ka wallahi, bai san duk mun sani ba muna da sautin ka wallahi.
Daga ƙarshe ga bayanin Profesa Makari na janye wannan ƙara da ya shigar kotu akan Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya.
So a yi haƙuri. Ba wani da suna ne nake yawan magana ko nake magana akan wannan matsalan ba, amma haƙƙin al'umma ne dole in yi. So a yi haƙuri. Abin da ya shafi mutum shi kansa ba abin da ya kamata ya shagala da shi ko ya riƙa yawan magana a kansa a wajen karatu ba ne. Karatu ya adda'awatu akbaru min ad-da'iya. Karatu ya wuce mutum ya zo ya riƙa magana. To amma kila matsalar nan bata shafe ni ne kadai ba, ta shafi al'umma da yawa. Na san dai duka ana sane da abubuwan da suka faru har aka ce za a je shari'a. To an je shari'an ba shakka, an kai ƙara kotu, kuma alƙalai sun rubuta takardar gayyata zuwa ga wanda aka kai ƙaran. To amma bayan haka, wato kuma takardar ta isa hannunsa, manyan ƙasa, manya ƙwarai a ƙasar nan sun shigo sun nemi su a bar masu shari'an. Ma'ana su za su yi shari'an, kar a yi a kotu. Kuma cikinsu akwai shugaban hukumar tsaro na ƙasa gaba ɗaya da wasu. Na faɗa musu cewa zan sanar, sun ce ba laifi in sanar. Da wasu manya na ƙasar nan ƙwarai wanda lamarin tsaron ƙasan yake hannunsu. Kuma abin ya shafi har iyaye, har da mahaifina, duka sun amince akan haka, sun zaɓi haka. Saboda haka dalilin haka sun ce su a bar su, za su nemi mutumin da ya yi wannan maganganu ya fito da hujjan da ya ce yana da shi, su ya ba su hujjan. Idan ba ya da hujjan, za su nemi a rubuce ya rubuta musu cewan ba ya da hujjan. To a matsayinsu na iyaye, ko da ma bai kai ga mahaifi ba, su kansu ma sun isa idan suka ce a yi abu a yi, don dalilai mabambanta, dalilin matsayinsu a cikin al'umma, dalilin matsayinsu a cikin shekaru. Kowanne daga ciki sun isa su ce a yi, dole a saurare su a yi. Kuma a cikinsu ma har wa yau kuma akwai wanda shi ma matsayin mahaifi yake gare ni, shi ya raɗa mun suna ma cikin shugabannin ƙasa ɗin. Saboda haka ba ni da abin da zan yi, dole sai biyayya ga umarninsu. Don haka kuma na nemi izininsu cewa zan sanar da wannan maganan, kuma sun yi izini cewa eh lallai a sanar ɗin. Su suka nemi a janye, kuma suka nemi su za su yi tawallin wannan lamarin.